Alaikum warahmatullah. Wato tun bayan da Dan Bello ya yi tuhume-tuhume ga shugaban ƙungiyar Izala a Sheikh Abdullahi Bala Lau, na so ne tsokaci akai, Allah ta'ala bai bani iko ba sai yau. Akwai asar na magabata da yake cewa kowane mutum ana iya karɓar maganarsa idan ta dace da daidai, akan iya kuma watsa mashi da maganar shi in bata dace da daidai ba. Yace sai ma abocin wannan kabari, ya nuna kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ashe abin da ake nufi anan, kowaye kai, komai ilimin ka, komai wayewa ka, komai duk komai kake takama da shi, in ka faɗi magana sai an auna ta a skeli na daidai. In ta dace sai a rissina, in an rissina ba kai aka rissina ba, daidai ina aka rissina ba. In kuma bata dace ba, a watsar maka da abarka. To lokacin da wannan al'amari ya faru, kowa ya magantu, mutane da yawa sun magantu, kowa ya wasu sun yi amfani da wannan daman sun faɗi maganganun da suka ga dama. Amma alhamdulillahi, Allah ya ga kowa, Allah ya ga zukatan kowa, Allah ya ga abin da kowa ya faɗa, kuma Allah zai yi wa kowa hisabi based on abin da ya faɗa da abin da ya kudurta a cikin zuciyarsa. Abubuwan da ake ta faɗa na tuhuma ba tuhuma ba ce. Mallakan asusu guda 30 na ajiya, wannan bai saba wa ka'ida, kowace irin ka'ida ba. Wannan ba laifi ba ne. Ni dan kuci ku ba mu dan karan kaɗa miya, ina da asusu sun kai guda 15. Ba yana nufin duk wanda ya mallaki asusun ajiya da yawa mara gaskiya ba ne ko hakan laifi ba ne. Saboda haka kila shi Dan Bello ya amfani da haka ne kila dan ya cimma wata manufa tashi, amma wannan sam ba wai tuhuma ba ne, ba kuma laifi ba ne. Batu na biyu akan kwangila. Kwangila tun daga tsari na addini koko da na tsarin ƙasa, babu wanda ya haramta wa kowa a san kwangila. Hasali ma kwangila opportunity ne da kowa ma yake nema ya samu. Wannan bai kai abin bai zama abin tuhuma ba. Hasali shi ma kila dai akwai abin da yake so ya cimma, shi sa ya kawo wannan batun an aishi kwangila. Abin da kila zai iya zama tuhuma din shine kwangilar da aka karɓa an aikata ta ko ba aikata ta ba. Shi ma wannan akwai tambayoyi da su ƙarƙashin wannan. Yaushe aka ba da kwangila? Kwangilan za ta ɗauki tsawon wani lokaci? Shin an samu wani tsaiko a ciki ko wani abu kamar duk wayannan tambayoyin za su iya tasowa ƙarƙashin wannan. Abin da ya kamata mu fahimta a nan gaba ki ɗaya, ko kuma in ce ni na kasa ma fahimta game da wannan al'amarin da Dan Bello ya ɗauko, wannan specific one din, ban san me yake so ya cimma ba, ban san menene manufar ba akan wannan al'amari. Domin batu akan malamai abu ne mai wuyar sha'ani ƙwarai da gaske. Ina faɗa, ina ƙara faɗa, duk lokacin da tashi magana akan malamai ina faɗa, duk yanda muke kallon malaman nan sun lalace, na rantse da Allah su ne mafi alkhairi a cikin al'umma. Domin Allah ta'ala ya faɗa yake cewa wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, sai Allah ya ce wa ulaika humul muflihun. Wato a samu daga cikin ku wanda za su dinga kira zuwa ga kyakkyawa, suna hani zuwa ga mummuna. Sai Allah ya ce waɗannan su ne al-muflihuna, da successful mutane Allah ya kira su, su ne waɗannan malamai din. Duk yanda kake ganin malami ya lalace, irin hidiman da suke wa addini, na rantse da Allah ni da kai ba ma yi. Irin sacrifice da suke wa addini, ni da kai ba ma yi. Kafin ka aibata wani malami bisa wani kuskurensa, in ya tabbata kuskuren nasa ne, kai me kai wa addini? Wani gata kai wa addini? Da yawa daga cikin al'umma sun fahimci addini, suna bauta wa Allah a bisa mene? A bisa karantarwar malaman nan. Da yi suna da nasu kurakuran, kuma ba laifi ba ne in sun yi kuskuren a nusashe su. Amma ƙoƙarin condemning ɗinsu bisa wani kuskuren da in ma ya tabbata, dan yanzu wannan ba fa cewa ake ya tabbata ba, zargi ne, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ko a ɗauki wannan a matsayin wani abin da za a dinga cin mutuncin su, kima su ta zube, wallahi al'azim wannan kuskure ne. Naman malamai, kamar yadda ake faɗa, guba ne. In ka ce za ka ɗauki wannan a matsayin wani makamin da za ka soki malamai, to lallai ka ɗauki hanyar cakawa kanka wuƙa, wuƙar da za ta kashe ka, ta kashe ka a duniya da lahira. Saboda haka kar mu yadda mu saki linzamin bakunan mu, mu yi amfani da wayannan abubuwan mu lalata alkhairatayyan bayan Allah ne. In na ce bayan Allah ne, ina nufin kowane irin malami. Akwai malamai da yawa masu nagarta, masu kamantawa ƙwarai da gaske. Domin masu iya magana suna cewa izal habibu ata bi zambin wahidin ja'at mahasinuhu bi alfi shafi'in. Idan masoyi ya zo da kuskure guda ɗaya, to alkhairatayyan shi guda 1000 sai su kawo mishi ceto ko wani abu makamancin haka. Saboda haka akwai abubuwa da yawa wanda malaman nan, wallahi azim, irin gudunmawa da irin sacrifice da suke bayarwa wannan ganin addinin Allah ya tsaya, ni da kai duk ba ma irin wayannan abubuwa. Amma zai ga mutum ya saki baki yana kage, yana sharri, yana cin mutunci. Amma ni ba dan Izala ba ne, ba dan ƙungiyar Izala ba ne, amma manhajin Izala ina tare da shi na littafin Allah. Na yadda in yi addini na a bisa koyarwar littafin Allah Alkur'ani, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bisa fahimtar magabata, sahabban manzon Allah, iyalan gidansa, tabi'ai. Wannan ita ce aqidata, kuma da wannan nake fatan Allah ta'ala ya raya ni, ya karɓi rayuwata a bisa wannan aƙida, ya tashe ni a filin alkiyama da bisa wannan aƙida. Bana jin ɗar ɗin bayyana wannan a ko'ina. In zaka so ni, ka so ni a bisa wannan ka'ida. In zaka ƙi ni, ka ƙi ni a bisa wannan ka'ida. Idan mai da'awan kowa Allah ne, komai Allah ne, yake ganin ana yi wa wani shehinsa wahayi irin wahayin da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato kishiya, Bai ji kyashi ko kunyan bayyana aƙidarsa ba. Sai ni da nace littafin Allah da sunnar Annabi bisa koyarwar magabata na ƙwarai, sahabbai, iyalan gidan Annabi, tabi'ai, wannan tsarin zan bi shine zan ji kunyan bayyanawa. Wannan ita ce aƙida na. Duk wanda zai ƙi ne ya ƙi ni a bisa haka, duk wanda zai so ne ya so ni a haka. Allah ta'ala ya tabbatar da digadigan mu akan abin da yake shine da kuma yarda da shi.